To wannan hadisi kawai yau ɗin nan ni Yahaya Masussuka na inganta shi, yana cikin hadisan da zan inganta. Dama na taɓa inganta wani, ba ni shi nan. Ba ni shi nan. Ai kun san kwanaki na inganta wani cikin wannan Aljami'u Sahih ko? Cikin Musnad. Wannan hadisin na 41 a cikin wannan littafin, wanda ya ce innakum satakhtalifuna min ba'di fama ja'akum anni fa'riduhu ala kitabillahi fama wafaqahu fa anni wa ma khalafahu fa laysa anni. Shi hadisin cewa duk abin da ya zo maku aka ce daga wuri na ne, in ji Annabi, to ku auna shi da Qur'ani. In kuka ga yayi daidai da Qur'ani, sai aka Annabi ya ce to daga wuri na ne, in ji shi wannan hadisin. In kuka ga kuma abu ya saba ma Qur'ani, to ba daga wuri na yake ba. Sai suka ce wannan hadisin da ibi ne. Shine na inganta kwanaki na ce ƙarya ne, ni na inganta wannan hadisi.
Gaskiya ne.
Kamar yadda Bukhari shi ma ba taba ganin Annabi yayi ba, bai taba ganin sahabi ba, ya ga hadisi ya inganta shi matsayin shi na malami. To ni ma wannan hadisin na inganta shi, da kuma wannan hadisin da cikin Biharul Anwar wanda ya ce ku koyar da yaranku abubuwa guda uku. Na farko son annabin ku, shine son Annabi Muhammad. Na biyu kuma shine son iyalan gidan manzon Allah. Na uku kuma shine karatun Qur'ani. Aka ce ku tarbiyyantar da 'ya'yanku waɗannan abubuwan guda uku. Wasu suka ce wannan hadisin da'ifi ne. Abun mamaki, cikin wannan hadisi da Allah ina matsala?
Babu.
Cewa ku tarbiyyantar da 'ya'yanku son Annabi da karatun Qur'ani da son iyalan gidan manzon Allah, sai suka ce wannan hadisin da'ifi ne. Amma kuma na cewa iyayen Annabi na wuta, shi kuma wannan ya inganta. Shi yasa shi ma wannan hadisi yau Alaramma yana nan cikin Biharul Anwar. Saboda haka daga yau na inganta shi, yana nan cikin juz'i na 27, shafi na 158. Wannan hadisin ni wasahahu al-Masussukiyu, Masussuka ya inganta wannan hadisi.
Aljami'u Sahih.
Eh.
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أهل الله، ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa abin tambaya, ina aka kwana ne maganar muƙabala da Masussukatul Kazzabi? Gaskiya muna buƙatan wannan amsar. Wato waɗannan bayanai na jahilci da yake da sunan karatu, wanda shi a kankin kansa ya san ba magana na jahilci ba, a magana ce ta saba wa hankali ma. To yana daga cikin dalilan da ya sa yake tsoron muƙabala sama da yadda yake tsoron mutuwarsa. Wannan yana daga ciki. Da kuma yadda yake aibata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya jawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi miyagun maganganu, ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fake da cewa wato hadisi ne ya karanto, tare da cewa ba maganar a cikin hadisi. Ya jawo hadisi ya muzanta sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya muzanta magabata, ya yi cin mutuncin da ya ga dama. Saboda daman akwai ka'ida: at-ta'nu fi naqili ta'nun ne fil manqul. Suka a wanda ya nakalto, to suka ne ga abin da aka nakalto. A lokacin da Masassakatul Kadhabi ya samu nasarar condemning din manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kullun yake yawan suka, a lokacin da yake karanto hadisai, ya karanto hadisi ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce wannan hadisin ya koyar da ta'addanci. Hadisin manzon Allah ya karanto, ya ci mutuncin manzon Allah. Me yake so ya ce maka a lokacin da ya karanto hadisin manzon Allah ya ce ya koyar da ta'addanci? Me yake so ya ce maka a matsayinka na mai hankali? To ire-iren waɗannan ababen su ne abubuwa da suka taru suka sa daga lokacin da aka yi maganar cewa za a sa Masussuka ya zo ya zauna, wato ainihin ya kare kanshi cikin abubuwan da yake faɗa, daga wannan lokacin ka kalli hankalinsa ya tashi. Tare da cewa wannan ba sabon al'amari ba ne. Sheikh Albani Zaria alaihi rahmatullah ya zo da abin da aka buƙaci ya zo ya ainihin tabbatar da abin da yake wato a kansa. Aka kira shi gaban sarki, shi kada ya zo ya kare kanshi. Sheikh Jafar Mahmud Adam, an yi irin wannan a gaban sarki, aka kira shi ya zo ya kare kanshi. A baya bayan nan Masassakatul Kazzab yana daga cikin waɗanda suka rura wato wutar fitina kan kadiyar Malam Lawan Triumph. Lalle a zo a zauna da shi. To Malam Lawan Triumph da ainihin sauran Ahlus Sunna, ba wanda ya ce Malam Lawan Triumph ba zai zo ya zauna ba. Ba wanda ya nuna tashin hankalinsa ko kyamar wannan zaman, saboda gaskiya muke kanta. Saboda Hausawa sun ce ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi. To sai ga shi Masussukatul Kazzabi lokacin da yake aibanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake aibanta magabatan da suka nakalto wannan addini, ana magana cewa za a zauna, duk inda ɗan Kala Kato, ɗan tamore, wato ɗan tatsine yake, sai hankalinsa ya tashi. Saboda na sha faɗin wata magana cewa na rantse da Allah, Duk ranar da aka zauna da Masassakatul Kazzabi ko wani daga cikin 'yan Kala Kato akabira mujrimihi, wallahi in dai ta fiskan ya gamsar da mabiyansa abin da yake a kansa ta fiskan dalili, wallahi yaron da zai kunna kyamara ko waya ya ɗauke shi hoto ko bidiyo, wallahi sai ya rasa shi. Saboda da'awa ce ta jahilci, da'awa ce kuma da aka gina ta akan ƙarya, da'awa ce da babu wani mai hankali lafiyayye wanda jijiyoyin da suke wato kai masa saƙo a ƙwaƙwalwa ba su harɗe ba, ba su cakuɗe ba, wato zai fahimci wannan da'awar ya karɓe ta. An rusa maka wato ainihin magabatan, to me ya rage? A nan abin mamaki, abin dariya, za ku ji Masussuka ya sake yin abin da wato ya yi kwanakin baya, ko ya nuna wani hadisi ya ce shi ma nan ya inganta shi. To kaga abin da za ka fahimta, idan har damun wato mai irin wannan tunani ne, to menene abin mamaki dan ya aibata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya karyata shi? Abu na farko, cewar wato ainihin ma'anar da wannan hadisin yake ɗauke da shi tana da kyau, misali, shine dalilin da ya sa Masussuka ya inganta shi. A kenan ma'anar magana idan tana da kyau, shikenan sai a ɗauke ta a jingina ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa yana daidai da wato kai ka auna wata magana a raɗin kanka, a molan kanka, ka kalli wannan magana tana da kyau, ba ta da aibi, ka ce ai wannan maganar ma ka inganta ta, ta zo a cikin Qur'ani. In an tambaye ka menene, sai ka ce ai tana da kyau, don haka ya kamata a sa ta a Qur'ani. To magana da mujarradin ka auna ta kaga ta yi kyau, ba shi ke nuna cewa eh a ɗauke ta a cusa ta a sanya ta cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya inganta na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wadata. Don haka wannan wato ainihin bayan jahilci akwai rashin hankali a cikinsa. Bayan jahilci akwai rashin hankali a cikinsa. Shi yasa kwanakin baya da ya fito yin irin wannan jahilcin, ya ce ai shi ma ya inganta wannan hadisin. Wai daga cikin abin da ya faɗa, ya ce ai babu wanda ya isa ya nuna shi ya ce shi ba malami ba ne, tunda me? Tunda ya haddace Qur'ani. Muka ce ah, to Qur'ani, haddace Qur'ani shi ke nuna cewa wato ainihin ka sa baki a cikin ko ina? Ga Kiristoci da yawa sun haddace Qur'ani. Akwai almustashriqun Oriental sun haddace Qur'ani, sun haddace Bukhari, sun haddace Muslim, sun waɗannan littafan almusnada sun haddace su. Shikenan sun riga da sun zama malamai a cikin addinin Musulunci? A zo a fahimci addini ta hannunsu, a zo a karɓi abin da suka faɗa da sunan addini? Kaga wannan jahilci ne da kuma wato ainihin ƙarancin hankali. To amma da yake daman ainihin waɗanda yake wakilta su ne waɗanda suke faɗa da Musulunci, shi yasa yanzu har kullum al'amarin alhamdulillah daɗa bayyana yake. Mutane suna ganin su waye ne abokanan tafiyansa, Kiristoci. Shi yasa lokacin da ya fito yana maganar ritaya ritaya, muka ce abin da yasa wato ainihin baya fuskantar da wannan ritayar zuwa ga Ahlus Sunna, abin da yasa baya ainihin zuwa yayi ƙoƙarin yin maja da Ahlus Sunna, ya san su Ahlus Sunna zatin addinin ne a gaban su, ya san kuma wayayyu ne, babu wanda zai ainihin dunkulo wani abu da zai cutar da addini face su riga da sun san shi. Kuma su da yake addini ne a gaban su, ba za su ainihin menene yi mujamala da dukkanin wani wanda zai zo da wata da'awa wanda za ta cutar da addini. To shi yasa sai ya koma ya fake ga yan bidi'a waɗanda aka kashe a cikin jahilci, da waɗanda ba addinin ba ne a gaban su, da waɗanda kawai sun ɗauki addinin saniyar tatsar da za su ainihin gyara ƙashin miyansu. To gashi ana nan ana fara wannan tafiyan, sai gashi daga cikin ritayar da ya musu ya kwashe su ya kai su coci. Kamar ma yadda na ji ana faɗa, ban san ingancin maganar ba, ranar Juma'a ne ma ya kai su coci, ranar Juma'a. To cikin abin da yake faɗa, wai tun da ya haddace Qur'ani shikenan ai shi ma malami ne. To muka ce ga Kiristoci sun haddace Qur'ani, kuma alhamdulillah idan da sai almustashirikun waɗanda suke waje da Najeriya, waɗanda suke watakila Turawa, watakila Larabawa ne suka haddace Qur'ani, shi yasa kai a matsayinka na ɗan Kala Kato na Najeriya baka sani ba. To yanzu ai a Najeriya ma ga ainihin wato Kiristoci da suke fitowa suna jan ayoyin Qur'ani daga kansu sun haddace ma'ana. Shikenan su ma a yadda da cewa su ma malamai ne, a karɓi fassarar su, a koma gaban su a ce da shi da wurin su za a fahimci addinin Musulunci. Kaga wannan hauka ce, kaga wannan ainihin wato rashin hankali ne. Shi yasa muka ce shi ɗan Kala Kato wato la aqala wala qur'ana, ba hankalin ba Qur'ani. Daga cikin abin da yake faɗa.